بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل، كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
Ita ka karanta.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم يومنا جمعة 10 ga watan Ramadan ko hijira ta manzon tsira manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan biyu miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2026. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka sani, sannan kuma muna cikin Suratu Yunus. A jiya mun fara bayani daga aya ta abin nan, aya ta 74 kenan, sai lokaci ya muna halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljanna Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malan Allah ce thumma ba'athna min ba'dihi rusula.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل، كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
Na'am, kamar yadda muka sani muna ɗan taɓo waɗansu matsaloli da suka shafi azumi, musamman kuma abubuwan da ake ganin suna karya azumi na zamani. To waɗannan matsalolin yau za mu shigo cikin matsala ta farko wadda za mu fara da ita, shine wato abubuwan da suke shiga cikin jiki. Mun ce dama abubuwan da suke karya azumi ko abin da yake shiga jiki ko abin da yake fita. Idan kai haka sauran duk bayanan ne za a ƙara. An gane ko? Don mu zo da abin da sauƙi. To sai malamai suka ce akwai wani abu da ake kira bakhahur rabu. Rike da kyau, larabcin zamani ne, wani abubuwan akwai rikici cikinsu. Duk da yake kalmar tana yiwa ka san asalinta a larabci, amma abin da ake nufi da ita a zamani sai baka wahala. Bakhahur rabwi da kuma bakharul oxygen. Shin yana karya azumi ko baya karya azumi? Ko in ce suna karya azumi dan abubuwa ne guda biyu, ko ba sa karya azumi? Shin me ake nuhi da bakhahur rabu shi kanshi? Ko ba ka nan ba ne?
Kalima ta bakhahu, an gane ko, siga ce ta mubalagha, an gane ko, mithlu qattal, an gane ko, dammar, an gane ko. To in ya zo fa'al, siga ce ta mubalagha. To wani fi'ili ne a cikin Larabci ake cewa bakha ya bukhu, an gane ko, sai a ce bakhan, sai a ce wato siga ta mubalagha bakhakh. Kenan wannan fi'ili mi yake nuhi da yanka ce bakha ya bukhu? Laraba suna amfani da wannan suna bashi ma'anoni daban-daban, amma dai ma'anar da an ka sani gare shi in an ka ce bakha ya bukhu shine ghatta. Ma ma'ana ghatta shine yayi minshari ko yayi saraga. Idan mutum yana bacci yana fitar da wani abu, to ana cewa bakha idan yayi wannan. Sannan kuma wani lokaci Laraba in sun ce bakha ya bukhu u'jiba bi nafsihi, ma'ana yana jiji da kansa. Sannan kuma bakha ya bukhu shine Rasha. Rasha shine kamar a ce ka yafa, an gane ko, ko ka yayyafa, bari mu ce yayyafawa, an gane ko. To shine ma'anar bakha. To shi wannan bakha din, kai hattara, a Larabci akwai fi'illai guda biyu da suke kama da shi. Akwai bakha da Larabci, ba bakha ba, bakha ya buhu, bakha ya buhu, bari mu faɗa mashi da kyau, shine sakana, abu ya kwanta. Ina fata an fahimce ni. Kuma cikin Larabci akwai bakha ya buhu, kai hattara, shi kuma wannan fi'ilin yana nufin taghayyara shay'u. In an ce bakha shay'u, abu ya canza ko kuma ya ɓaci. Kuma ana cewa bakhal insan ta'iba, dan adam ya gaji. Sannan bakha shay'u ai sakana wa hada, abu ya kwanta. Ban san ko ana fahimta ta ba. Kenan bakha, akwai bakha, akwai bakha, akwai bakha. To shi bakha abu ya kwanta, shi ko bakha yana iya ɗauka abu ya kwanta ko ɗan adam ya gaji ko kuma abu ya abin nan yake da suna abu ya lalace. Amma shi bakha yana ɗaukar ma'ana ko minshari ko mutum ya yi jiji da kai da kansa ko kuma an ya yayyafa wani abu. To shi bakha ɗin ga shi ne na abin da matsalar da muke ciki a kanta na bakha kenan. Mun ji wannan da kyau? Yawwa. Shi kuma bakhahur rabu shine wani abu wanda rashu, in an ce rashu shine abin da an ka yayyafa. Akwai masu cututtuka waɗanda an yi wani magani wanda shi ba sha ake yi ba. Mu maido hankalinmu da kyau, ba sha ake yi ba, an gane ko? Idan ka ji wani abu zai taso ma, musamman masu ciwon huka, tarin fuka, sai kaga an ba su wani magani da wani abin nan ya taso sai su ɗauko sai su ba da fes fes fes, sai mi, sai abin ya kwanta. Shin idan mutum yana da azumi ya yi amfani da bakhahun rabu, Alaji kan mallan, tun da zamanin annaba da sahabbai dai babu wannan maganin, shin wai akwai azuminsa ko babu? Shi yasa malamai ba bacci suke ba. To abu na biyu kuma bakhahun rabu, sai arrabu da Larabci shine mi karuwa abu. Shi kuma bakhar al-oxygen, bakhar shi ma siga ce ta mubalagha. Intabe, a Larabci akwai bakhara, ba bahara ba da haƙarami, a'a, haƙarami mai ruwa, bakhara. To wannan fi'ilin yana da babi guda biyu, ana cewa bakhara yabkharu, kuma ana cewa bakhara yabkhuru, amma duk ma'anarsu tana zuwa ma'anar abu ɗaya. Shine menene? Fa huwa abkhar. In an ce abkhar shine abin da hayakin shi yake tashi. Shi yasa zaka ji an ce bakhara, bakharatil bi'ru misali, ko mu ce alqidru, afwan, bakharatil qidru, ma'ana tukunya tana tafarfasa har abin da ke cikinta yana min, yana fita, hayaki yana fita. Kuma ana cewa bakharal ma'u, ruwa ya tafasa har ya fara abin nan tashi kenan, ya koma hayaki hayaki, an gane ko? To amma kai hattara, akwai wani fi'ili mai kama da shi, ba ma'anar su ɗaya ba. Shi wancan bakhara ko ka ce yabkharu ko yabkhuru, babu fataha wa kataba kenan. Shi kuma wannan bakhira yabkharu fa huwa abkhar aidan, shine abu yayi wari ko yayi ɗoyi. Shi yasa in an ka ce albakharu ana nuhin ɗoi ko ɗoyi, kamar yadda kana suke cewa. In an ka ce albakhru shine abu ya koma wato kamar surati, ya koma hayaki, ya tashi ya abin nan. Sai ka riƙe, kaga akwai bambanci tsakanin maimi. Sannan in an ka ce albuhur ana nufin turare na hayaki.
Ina fata an fahimce ni. Kuma ya an ka ce bakhara shay'a, ka mai da abu ya koma kamar hayaki. An gane ko? Shi yasa kuke ganin ana kiran jiragen ruwa albakhirat. Da abin da yasa ake ce musu albakhirat, saboda jiragen ruwa na da ana amfani ne da gawayi. An gane ko? Sai a kunna musu wuta. To akwai wani nau'i kuma wani lokaci wanda ruwan ne ake tafarfasawa, sai injin din ya kama aiki, sai hayakin na tashi, sai ana kiran su mi albakhirat, jam'in shi sai a ce bawakhir. Kuma ana kiran su al-makhirat don ya zo mawakhir, mawakhir fihi litabtagu min fadli. Wancan mawakhir daga makhara ne, shine ya ratsa ruwa, ai shaqqal ma. Shi ko ga bawakhir daga tashi ne, abu yana hayaki. Ina fata ana fahimta ta. To amma kai hattara, akwai wani yare da suke cewa bakhara shay, bakhara lahu, wani yare ne ashe ya bauta mishi. To kaga an ka ce bakhara lahu, nan ba zancen turare ake yi ba, yayi masa ibada. Ka ku yi ma wani Allah ibada mi kafirci ne, wani uslubi ne na wasu masu munanan aqidu suke amfani da wannan kalima. Amma an ce bakhara makan, ana nuhin yayi mi, yayi turare ko yayi hayaki a wannan wurin. Ina fata an fahimce ni. Sannan ana cewa bakhara lahu kuma in dai ba na ibada ba ne, ana nufin kayi ma mutum turare. Ma'ana ka san in bako ya zo, kamar misali za ku iske ana cewa to bar a yi masa dan turare saboda ɗakin yayi mi, ya hayaki. To kun ji dai kalima ta bakharul oxygen. To shi ko bakhar siga ce ta mubalaga daga bakhara yabkharu, shine abu mi, shine abu ya tashi ya koma kamar hayaki hayaki. Ma'ana akwai wani idan mutum bai da lafiya, muna ganewa, lumfashin shi ya rauni, akwai wani abu na oxygen da za a sa mai sai ya rinka jawo gas, yana mi, yana sa mishi a cikin jiki saboda ya samu ya lumfashi. To idan mutum an ka sa mishi wannan abin, shin akwai azuminsa ko babu? Malamai sun ka tattauna, ina fata an fahimce ni. Malamai suke cewa, an gane ko, cewa wannan mutum ya yi amfani da wannan abin na tarin fuka ya fesa shi, ko kuma mutum an samu wannan oxygen. Ko sa abin da suke kallo, shi oxygen ɗin in an sama ai sanyi gare shi, wannan sanyin kuma dama ai asalin ruwan da muke sha hydrogen ne, an gane ko, da oxygen suka haɗuwa su ba da ruwa. Kenan idan yana shiga can cikin cikinka, ruwa sun shiga kenan. Shin ya karya azumi ko bai karya azumi ba? To shi yasa dai malamai da dama sun tafi cewa wannan bai karya azumi. An gane ko, sun kace domin wannan hayakin da yake shiga cikin wato cikin huhunka ko mu ce hancinka, an gane ko, bai isa zuwa ga alma'ida, mu riƙe da kyau, ba cikin wato tumbi yake isa ba. An gane ko? Sannan kuma sun kace bai karya azumi li'annahu laysa aklan wala shurban, shi wannan abin ba ci ba ne ba sha ba ne, wa laysa fi ma'anal akli wash shurbi, kuma bai daga cikin abin da zai ɗaukan ma'anar ci ko sha. Ko da baka ci ba baka sha ba, sai abin da ka yi amfani da shi ya zama madadin ci da sha, to azumin ka ya kari. To amma kuma wannan ai iska ne kawai an ka hura maka kenan, don haka ba zai yi ba, ba zai karya azumi ba. Wannan shine abin da kuma sun kai malamai sun kai kiyasin shi akan idan mutum ya shaƙa ruwa ko mutum ya yi mi, mutum ya kuskura bakin shi a lokacin da yake mi, yake alwala, ai akwai sauran abin da yake saura a cikin bakinsa ko cikin hancinsa, da zai karya azumi, to da ya kamata a ce kuskura baki da shaƙa ruwa sun karya azumi. Wannan shine ra'ayin al-Sheikh al-Allama, an gane ko, Sheikh bin Baz rahmatullahi alai da al-Sheikh al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin. Mun ji wannan da kyau ko? To wannan duk da yake an faɗi wannan, malamai sun yi magana cewa wannan baya karya azumi. An samu waɗansu malamai, an gane ko, sun tafi cewa shi wannan abin na fesawa yana karya azumi. Ina fata an fahimce ni. Sun ka ce bai halatta ba a yi amfani da shi sai wajen buƙata ga marashin lafiya. To ai dama marashin lafiya shine ke amfani da shi. Ina fata an fahimce ni. To wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayin da sun ka kawo, sun ka ce ra'ayinsu tana yiwa in mutum ya yi amfani da shi, wannan iskan tana yiwa ya wuce har zuwa ga tumbin mutum. Kaga dai abin tana yiwa, tana yiwa, wannan ma'anar tasu dai abin nan. Ina fata an fahimce ni. To don haka dai zance mafi inganci, don ka san wani shi in ba a ka saɓani ba sai yayi ƙoƙari ya ce ai wasu malamai sun yi saɓani sun tai kan kaza. Akwai sabanin, amma abin da malamai suka rinjayes wannan shine abin da malamai suka rinjayes. Su ma waɗanda sun ka tafi kan wannan sun ka ce in akwai buƙata ana yi amfani da shi. Kaga dai ƙarshe dai ba wani saɓani na mai ƙarfi ba. Mun gane ko? Amma shi wani son ɗaya shi kai dai ka manta da wani abu, shi ma shi kawo a san shi ma yana nan, ko ba haka nan ba ne? Makaho yana ba dan shi kashi ya ce motsa in jika.
To wannan ita ce matsalar da za mu ɗauka ita kaɗai, sai kuma mu je insha Allahu kaɗan kaɗan mu rinka ɗauka waɗannan matsalolin, sai in Allah ba mu iko watakila mun kai ƙarshen su. Malam, ka sake maimaita muna aya saboda mu shiga cikin karatu gadan gadan.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل، كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
Na'am, kamar yadda muka sani tafsirinmu yana tafiya akan wani tsari, shine abu na farko muna farawa ne da asbabun nuzul in akwai su ƙarƙashin aya, ko ba haka ba? Idan babu asbabun nuzul ko ba mu kai gare su ba, sai mu zo zuwa ga ilmul munasaba, saboda yana matsayin arrabtu baina al-madi wal hadir. Shi ilmul munasabat ko cikin darasi da ake yi a aji akwai shi. Ustaz in ya zo in sabon darasi ne zai yi at-tamhid, tamhid don yayi tahyi'atul azhan, cikin ilmu tarbiya suna kawo shi. Ko kuma in darasi ne wanda ya wuce to sai ayi arrabtu baina darsil madi wal hadir. Ina fata an fahimce ni. To shi ma yanzu kamar yanzu da za a zo da bayani a ce an yi tafsiri a jiya, wanda bai zo a jiya ba idan muka tashi haka kawai ba zai iya fahimtar mi ba inda aka sama gaba ba. Amma idan aka faɗi cewa alaƙar wannan ayar yanzu da ayoyin da sun ka gabata kaza, kaga shi na mi, shi na an sa shi shi ma cikin tsari, ko ba kadan ba ne? Abinda batu daga cewa ordre du jour ko. To Allah ya kyauta. To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa thumma ba'athna min ba'dihi, sai muka tura min ba'dihi bayan shi. Thumma, inji Imam Ibn Ashur a cikin tafsirinsa, an gane ko, ya ce littarahi ar-rutbi. Thumma ba'athna min ba'dihi, ya ce li anna bi'thata ar-rusul kathirina ila umamin talaqahum bimithli ma talaqa bihi Nuhan qaumuhu a'jabu min sha'ani qaumi Nuhin. Ma'ana sai Allah kawo thumma dan ta nuna maka cewa at-tarahi jinkiri. Ma'ana abin jiya mun yi bayani a ƙarshe ƙarshen tafsiri, in thumma tazo tufidu al-atfu ma'a at-tarahi, an gane ko, tufidu al-atfu ma'a at-tarahi, ko ba kadan ba ne? Amma kuma in fa'un ce tufidu al-atfu ma'a at-ta'qib, an gane ko, idan kuma wawun ce la tufidu al-atf wala tufidu at-tarahi wala at-ta'qib wala at-tartib. Amma ita da fa'un da abin nan tufidu al-atf wa tartib thumma ma'a at-tarahi fa'un ma'a at-ta'qib. Wannan shine bayanin da mun ka gabatar sa ajiya. Mun ji wannan da kyau ko? Ma'ana Ibnu Ashir ya ce da an ka ce thumma tana nuna an yi jinkiri domin turo manzanni masu yawa, an gane ko, a turo wannan, a turo wannan, waɗanda mutanensu kuma sai suka yi mi, sai mutanensu suka yi musu mu'amala irin wadda suka yi ma Annabi Nuhu. Ya ce to wannan ya fi ba da mamaki daga mutanen Annabi Nuhu, an gane ko, ma'ana abin da ya faru bayan Annabi Nuhu ya fi ba da mamaki bisa ga abin da ya faru a zamanin Annabi Nuhu. Me yasa? Ya ce saboda kamar dai al'ummomin sun ci gaba da ƙaryatar da annaba har ya zan ɗabi'a a kansu. Ban sani ko mun fahimta ba. An ce misali mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata shi, kuma sai aka ce to kamar wani za a ce to waɗanda suka zo bayan su fa, sai Allah ce thumma ba'athna min ba'dihi rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinati fama kanu liyu'minu bima kadzabu min qabl. Shikenan, kenan su ma sun ƙaryata. To kaga nan dai ma'ana an yi intiqali, bari don saboda mu gane alaƙar wannan aya, mai do hankalinka da kyau. An tashi daga ƙissa Annabi Nuhu zuwa ga ƙissa annaba wanda suka zo bayan shi. Intiqalun min qissatin ila qissatin ukhra. An gane ko? Shikenan. Kuma wa'azina saboda mutanen Annabi Nuhu sun karyata, an faɗi yadda Allah ya yi da su, to waɗanda suka zo bayan su suma da suka karyata ya Allah ya yi da su. Don haka ku mutanen Makka ku shiga taitayinku. Wannan shine alakar wannan aya da waɗancan ayoyin. In ka ga dama sai ka ƙara da littafin Ar-Rabt wa Tanasub Bainal Ayat al-Qur'an al-Karim, Muhammad Sayyid Madi, kaga abin da ya ƙara. Ka koma cikin Mushaf Daris Sahaba fi Tanasubi wa Tanasuq al-Ayati, shi ma kaga abin da ya kawo ƙarƙashin wannan aya saboda ka ƙara. In ka samu kuma littafin Tanasubul Ayat na abin nan Fa'iz Surayyih, sai ka hada da shi, shikenan sai da to shi ya tattaro kusan ilmul munasabat na littattafai guda 20 da wani abu ya tattara.
Kaga kawai sai ka zo ka ce to shi ma ya ce kaza, ya ce kaza, wasu sun ce kaza, sun ce kaza, sai ka kawo magana 10 a ƙarƙashin aya guda. To aka sai a ce Allahu akbar, wani yana bincike shi kuma in ba ya anniya ba bai ma haɗin ko wani littafi ne. Ka san wani in ya sa abu mai amfani to bai son mutane su sani. Allah ya kyauta. To sai mu dawo cikin Jalalaini saboda mu fitar da abin nan, mu fitar da ɗaiɗaikun kalimomi bayanin su fassara, saboda abin da ya sa muke fassara ɗaiɗaikun kalimomi, saboda wanda bai yi zurfi ba cikin ilimin tafsiri wannan ya ishe shi. Ina fata an fahimce ni. Kuma don saboda ɗalibin ilimi ya iya fassara ɗaiɗaikun kalimomi, don ka iya fassara aya a jumlace ba shi ke nuna ka iya fassara ta ba kalimomin ta ɗaya bayan ɗaya. Nan da malaman zauri suke gane mutum ya yi karatu ko bai karatu ba, saboda wanda bai karatu ba sosai bai iya fassara ba, bai son a ɗauko kalima kalima sai ce a yani ma'ana ho jumlatan, ba jumlatan muka so ba. Ai malaman tafsiri za su ce maka sharhul mufradat. Me ya sharhul mufradat? A fassara ɗaiɗaikun kalimomi sannan a tashi zuwa gabi a sharhul ijmali. Kai ko sai ka zo ka ce Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, da ya dibi wata kalma da ya ce to Allah da shi na nuhin da ai kaza ai kaza. A'a, kalima kalima muka son abi, min khilafin ila khilaf, kuma kalima kalima. Shi yasa ka tsaya ka koyi fassara ba laifi ba ne, saboda ka isar da saƙon Allah in kana da buƙatar haka fa. Amma to almuhimmu sai ce thumma ba'athna, kuma cikin Jalalaini ko muka tura min ba'dihi, ya ce ai Nuh, annabi Nuh, mun tura rusulan manzanni ila qaumihim zuwa ga mutanensu. Sai mai Jalalaini ya ce ka Ibrahim, kama annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim bayan waye zo? Bayan annabi Nuh. Yace to sai ya ce mi wa Hud, da annabi Hud shi ma ya zo bayan shi, wa Salih, da Salih. Kai hattara da ya ce ka misali ne ya baka, bai ce maka su ne gaba ɗaya ba. An gane ko? To faja'uhum bil bayyinati, waɗannan annabawan sun zo ma mutanensu da hujjoji bayyananni. An gane ko? In ka ga dama ka ce al bayyinat, an gane ko, sifa ce fil asli a cikin larabci, yan ce bayyina abu ne wanda yake sifa, amma shin yana matsayin sifa ko ya tashi ya koma suna? Waɗansu ka ce albayyinat, yan ka ce albayyinat su ne almu'jizat. Wasu ka ce a'a, wannan kalima ta bayyinat asalin shi mu'jizatin bayyinatin ne. Almuhimmu sun zo musu da hujjoji bayyananni. Fama kanu li yu'minu, ba su kasance ba su yi imani bima kazzabu bihi min qabl, ga abin da suka karyata shi can gabani, ai qabla ba'thir rusul ilaihim, kafin a turo manzanni zuwa gare su. An gane ko? Ba su yi imani ba da abin da ba su kasance su yi imani da abin da sun ka karyata bima kazzabu bihi min qabl, dan kafin manzanni su zo, ina fata an fahimce ni, suna akan shirka. Kuma da manzanni suka zo suka ce mi, suka ci gaba da shirkar su. Shi yasa Allah ce fa ma kanu li yu'minu bima kadzabu bihi min qabl. Shi yasa suka ce sawa'un alaina aw afta am lam takun min alwa'izin, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. An gane ko? To bari mu duba mai Jalalaini da ya kawo wannan fama kanu li yu'minu bima kadzabu min qablu, ay qabla ba'thir rusul ilaihim, kadhalika, kama haka ne, natba'u, an gane ko, nakhtimu ko, in an ce natba'u sai ka ce nakhtimu, ko ka ce muna rufewa, ko ka ce muna yumkewa, in ji malaman zauri, yumkewa. An gane ko? Muna yumkewa ala qulubil mu'tadin, akan zukatan mu'tadina, yan ta'adda. Ashe kagar turawa da suke ce musulmi yan ta'adda ba su ne yan ta'adda ba. Kahiri wanda bai yi imani da Allah ba shi ne nan ta'adda. An gane ko? Mu'tadi ne kinnan in tabi ala ramma, akwai ya'un wanda an ka shahi. Al mu'tadi shine mufrad, ko ba karan ba ne? Mu'tadi, ko ba karan ba ne? Daga i'tada, ismul fa'il al mu'tadi, ko ba karan ba ne? Ismul maf'ul al mu'tada alaihi. Mun gane ko? To al mu'tadi shine mufrad, akwai ya'un ko babu? To in suna za a yin jam'i za a ƙara mi wawun da nunun in haratun raf'ina, ko ya'un da nunun in haratu mi annasbi wal jar. To kaga ya kamata a ce kadhalika natba'u ala qulubil mu'tadiyin, sai an ka shahe ya'un guda, in ka taho sai ka kaddara ta a ilmu sarf. Ka ji ɗaya daga cikin fa'idodin ilmu sarfu, ya nuna maka asalin kalima an shahe kaza babu kaza.
Allah ce to haka ne muke, amin wa iyyakum, haka ne muke yumkewa ko muke rufe zukatan 'yan ta'adda. Fala taqbalul imana, in ji mai Jalalaini, waɗannan zukatan ba za su karɓi imani ba, kama taba'na ala qulubi ulaika, kamar yadda mun ka rufe akan zukatan waɗance ne. Ma'ana kamar yadda mutanen annabawa ba su yi imani ba an ka rufe zukatansu, kazalika natba'u ala qulubil mu'tadina, duk wani dan ta'adda wanda zai zo bayan su haka halin shi zai kasance. Ulaika yana komawa ne zuwa ga mutanen waɗancan annabawa da an ka faɗe shi, thumma ba'athna min ba'dihi rusulan ila qaumihim. Mun gane wannan da kyau. To wanga kaga a ɗaiɗaikun kalimomi in an kai haka shi wani ya samu nashi rabu. Mun gane wannan. To yanzu sai mu koma zuwa ga waɗansu masail da ke ƙarƙashin aya waɗanda za mu iya taɓo su. An gane ko? Thumma sannan ba'athna muka turo, fi'ili na ba'atha a lugha yana iya ta'addi kai tsaye, yana iya ta'addi da ila. In yayi ta'addi, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, kaga ba'athna rasulan ya zan manzo. An gane ko? Sannan kuma ba'atha yana iya ɗaukar an tura ka, sannan yana iya ɗaukar mi, yana iya ɗauka an tura ka zuwa ga mutane, yana iya ɗauka kuma an tura ka a cikin mutane. Ana cewa ba'athahu ilaihim, kuma ana cewa ba'athahu fihim. Wa yawma nab'athu fi kulli ummatin, an gane ko, shahidan, ko ba ka ba ne? Sannan kuma ana cewa ba'atha ilaihi, ya tura zuwa gare shi. An gane ko? Ba'athahu kuma yana iya wato ba'athahu rasulan, ya tura shi a matsayin manzo. Duk dai tana yana yiwuwa. Mun gane wannan da kyau. Ɗai kenan. To thumma ba'athna min ba'dihi rusulan, mun tura manzanni zuwa gabanin shi. Rusulan Alaramma nakiratun ne, ko ba karan ba ne? Alif wal lam, an nakiratu fi siyaqi nan wani siyaqi ne? Ah, ayi bayani mana. Huna an nakiratu fi siyaqi al ithbat, ba'athna jumla ce thabita ghairu manfiya. Kenan sai ka riƙe shi. Yasa kake ganin in malamai na huɗu wasu ka'idodi ka kwantar da hankalinka ka gane. Annakiratu fi siyaqi al-ithbati tufidu madha? Tufidu al-ibham. Annakiratu fi siyaqi al-amri tufidu al-itlaq, wan nakiratu fi siyaqi an-nafi aw ash-shart aw an-nahy tufidu al-umum. Riƙe wanga da kyau, in ba haka ka gane ba to akwai matsala. Shi suna na kira wanda bai da alifu wallam, in ya zo cikin halin jumla wadda an ka tabbatas, an gane ko, ma'ana jumla thabita khabariya, sai zamanto mujmal ne. Kaga da an ka ce thumma ba'athna min ba'dihi rusulan, rusulan nakira fi siyaqi al-ithbati wal khabar tufid madha? Al-ibham. Suwaye manzannin nan? Kaga a dunkule yake. Annakiratu fi siyaqi sharti, an gane, fi siyaqi al-amri, an gane ko, tufidu madha? Al-itlaq. An gane ko? Sallim ala rajulin, ar-rajul huna madha? Mutlaq. To yanzu da an kace kuma fi siyaqin nafi wan nahyi wa sharti tufidu al-umum. To kaga wannan sai ka gane wannan. To wannan zai baka dama tunda an ce annakiratu fi siyaqi al-khabar al-muthbat, an gane ko, an gane ko, tufidu madha? Al-ibham, ya zo a dunkule. To cikin Qur'ani kana buƙatar ka san su waɗanne annabawa ne sun ka zo bayan Annabi Nuhu, domin ja'a mubham yahtaju ila ma yufassiluhu aw yahtaju ila ma yuzilu hadha al-ibham. To daga ciki kaga ya kawo Annabi Ibrahima, tabbata Annabi Ibrahima ya zo bayan shi, ko ba ka nan ba ne? Kai in ka ga dama ma sai ka ɗauki ayoyin da ayar da ke cikin Suratul An'am, ita za ta hiddo maka shi gaba ɗaya. Domin Annabi Nuhu in ka ɗauki wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumih, ko narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim, wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu. Kaga min qablu ay min qablu Ibrahima, falamma kana Nuhun qabla Ibrahima وهذا وكل من تحت إبراهيم من ذريته، فهذا يدل على أن جميع هؤلاء الأنبياء المذكورين من جاءوا بعد نوح، لأن إبراهيم يعني هو أبوهم ونوح قبل إبراهيم. خلاص.
Wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Nan kaga wanga ijmal, dukkan rusulan waɗannan suna daga cikin manzannin da Allah ya faɗa cewa sun zo bayan Annabi Nuhu a alƙur'anance. To thumma ba'athna min ba'dihi rusulan ila qaumihim, mun ka tura manzanni suka zo zuwa ga mutanensu. Kaga kowane annabi yana da mutanensa, shi yasa zaka ji Allah ya ce annabi kaza ya ce wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, wa ila thamuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Gashi nan dai wa ila Madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Faja'uhum bil bayyinati, sai suka zo musu da hujjoji bayyananni. Ina fata an fahimce ni. Alaramma, suka zo musu da hujjoji bayyanannu. Nan Alaramma riƙe da kyau, akwai cikin ƙur'ani muqabalatul mufradi bil mufradi wa muqabalatul mufradi wa aljam'i bil jam'i wa muqabalatul jam'i bil mufradi wa muqabalatul mufradi bil jam'i. Duk akwai su cikin ƙur'ani. To amma yanzu dan mu gane, ka san wasu abubuwan ma babu lokacin da za a bayanin su. To amma a nan faja'uhum ala ramma sai mi suka zo musu, hum ja'u jam'i ne ko ba jam'i ba ne? Madalla. Hum ha jam'i ne ko? Albayyinat jam'i ne ko ba jam'i ba? To kenan ja'uhum, annabawa sun zo bil bayyinati da hujjoji, kowane annabi ya zo da tashi hujja, qabala al jam'i bil jam'. Mun ji wa da kyau. A bari rigima harkokin nan na Alkur'ani inda ana bin su a hankali, wallahi akwai abubuwan da shubuhoyin da ake son a kawo zuwa gaba suna nan ana tattarawa majalisun ne na turawa na duniya da mustashriqun da waɗansu waɗanda aka ganin suna iya tasiri a ƙasashen musulmai, suna nan ana tsarawa. Yanzu haka akwai binciken da nake nan ga gabatarwa wanda muke son za a gabatar da daurori kan shubuhoyin da ake tarawa a cikin Alkur'ani tun daga Bakar Hannasi. Alal aƙalla yanzu kaɗai na kai cin karo da shubha kusan 5,000. Magana gada nake muku. To shi yasa akwai abubuwan da ba a rigima. Yanzu nan mun samu muqabalatul jam'i bil jam'i, ta kare ko bata kare ba? To a nan kuma bayan an ce muqabalatul jam'i bil jam'i sai a ce eh Alaramma ala tawzi'i. Ni at tawzi' Alaramma? Ha? Tawzi' wazza'a yuwazzi'u tawzi'an. Ha? Rarrabawa ko? To me ake nufi da shi a nan? Dibo, Annabi Ibrahima da Annabi Hudu lokaci guda sun kai, da Annabi Shu'aibu da Annabi Salih lokaci guda suka yi. To da an ka ce ja'un nan gakkasa tsammanin lokaci guda ne sun ka zo. A'a, ma'ana kowanne ya zo a zamaninsa zuwa ga mutanensa da tashi hujja, sai ka ɗauko wannan ka bashi tashi, in ya wuce wannan ka ɗauko ka bashi tashi. Shine ala tauzi'i. Mun gane da kyau ko ba mu gane ba? Sai Allah ya gane da mu. Amin amin. To faja'uhum bil bayyinat, suka zo musu da hujjoji bayyanannu. Annabi Salih ya zo da hujjojin shi waɗanda Allah ya faɗa, daga cikin su akwai wannan taguwa, qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum aya. Ko ba haka nan ba ne? Sauran annabawa duk dai Allah ya faɗi wanda sun ka zo da hujjoji, waɗansu Allah ya faɗi irin hujjojin da sun ka zo da su. Fama kanu, an gani, faja'uhum bil bayyinati, ma'ana annabawan nan ba haka suka zo ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk Allah bai taɓa turo wani annabi ba sai Allah ya bashi abin da yake zamantowa mu'jiza akan shi ake imani a zamaninsa. Shi yasa Fir'auna ma da Annabi Musa da ya zo ce mai in kunta ji'ita bi ayatin fa'ti biha. Ba shi yiwa ne ka zo ka ce kai annabin Allah ne kuma babu wata hujja. Don in dai faɗar magana ne ba shi ne adda wahala ba, kafa hujja shi ne ke da wahala. Yasa don kai ta surutu gidan TV ko gidan rediyo ko a kafa ma kyamara kai ta faɗa abin da ka ga dama, ba nan ne problem kin yake ba. In dai ka kawo hujja ne kuma hujja ingantatta, nan ne za a gane wanda ya san abin da ke da wanda bai san abin da ke yi ba. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kuma ko kawo hujja bai isa ba. In ka kawo aya sai mun bincika mu tabbatar da akwai aya. In ka kawo hadisi sai mun bincika in hadisin ya inganta. Ko ya inganta da saura sai mun dibi shin ma'anar da ka kawo nassin na ɗauka ko bai ɗauka ta. Dan kaka ka zo ka kawo muna nassi gashi ya inganta amma abin da ka fitar bai fita ba. الدلالة، الثبوت والدلالة، لابد أن يثبت النص An gane ko? Wala budda an tathbuta dalala. An gane ko? Kuma idza thabatat dalala la budda an taslama min mu'aridin shar'iyyin rajih. Wannan shine ka'ida ta ilimi. Amin amin. Amma kawai aje a ta ɗauka abubuwa haka nan fa, to abin nan ba zai yi ba. To sai Allah ce fa ma kanu li yu'minu bima kadzabu min qablu. Nan fa akwai maganganu da dama, domin mai addurrul masun ya kawo maganganu na nahawu ya cunkusa cikin wurin ga. Sannan Sheikh al'allama Muhammad al-Amin Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin a can cikin suratul a'rafi da ya zo ƙarƙashin irin wannan ayar ya kawo waɗansu maganganu ya yi bayanin su. Shi kuma ustazu Dr. Fadl Samarra'i a cikin at-ta'birul Qur'ani shi ma sai kawo nashi bayanai na balaga. Da wanne za mu fara? Akwai addurul masun, akwai Shanqiti, akwai kuma at-ta'birul Qur'ani. Nahau na nan, balaga na nan, tafsirul Qur'ani bil Qur'ani na nan. Amma shawarar da nake son na bayar, bari mu fara da shi ad-durrul masun, saboda shi ya kawo nahau. Da mun kare sai mu je wajen Shanqiti, daga nan sai mu tai balaga. Eh, ka je da za mu bayani. To a riƙe, in ni kuskure a tada ni. Eh, in ni kauce ma wannan tsari a sai a gaya mini. To wajen da Allah subhanahu wa ta'ala ce thumma ba'athna min ba'dihi rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinati fama kanu liyu'minu bima kadzabu min qabl. Cikin as-sina'atu an-nahwiyya, in ka diba cikin ad-durrul masun fi ulumil kitab al-maknun na as-samin al-halabi, ƙarƙashin wannan aya a shafi na 244 zuwa shafi na 245, yake cewa ita wagga aya an yi saɓani, fama kanu liyu'minu bima kazzabu. In tabe wawul jam'i uku a wurin ga kanu, wawul jam'i ta farko, liyu'minu, an gane ko, ta biyu, bima kazzabu ta uku. Wawul jam'i ala ramma nawa akwai? Uku. To yaya bayani shike? Malamai da sun ka tattauna, ina fata an fahimce ni, sai waɗansu sun ka tafi cewa idan an ka dibi ma'anar ayar, an gane ko, ad-damiru fi kanu ya'udu ala qaumir rusuli. Waɗansu malamai sun ka tafi cewa fama kanu, shi wannan kanu damirin zai koma zuwa ga mi? Zai koma zuwa ga mutanen annabawa, dan an ce thumma ba'athna min ba'dihi rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinati. To fama kanu ai fama kana qaumur rusuli, riƙe da kyau, fama kana qaumur rusuli, an gane ko, liyu'minu bima kazzabu, ba za su yi imani ba, bima kazzabu ya'udu ala qaumi nuhin. Kenan sai zamanto fama kana qaumur rusuli liyu'minu bima kazzaba bihi qaumu nuhin. An gane ko? Yawwa, kaji magana ta farko. Waɗansu malamai sun ce sai sun ce bima kazzabu bihi qaumu nuhin, ko kuma waɗansu malamai suka ce a'a, ba a buƙatar sai ka ce bima kazzaba bihi qaumu nuhin, fama kanu li yu'minu bima kazzabu nuh. Kenan ba sai ka ce bihi qaumu nuhin ba, tunda mutanen Nuhu sun karyatar da annabi Nuhu. Ina fata an fahimce ni. Kenan sai ya zamanto fama kanu li yu'minu bima kazzabu bihi, kenan bihi ala nuhin nafsihi. Wasu ka ce kenan bihi bi mithli ma jaa bihi qaumu nuhin, wasu ka ce bihi ai bi nuhin, domin yu'minu bi nuh wa yu'minu bima jaa bihi nuhin. In ka gana maka ce amana bil qur'an, amantu bil qur'an, kuma ka ce amantu bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kenan fa ma kanu li yu'minu bima kadzabu, in ka ce fa ma kanu li yu'minu, bus kasance su yi imani ba, bima kadzabu, da abin da mutanen annabi Nuhu sun ka karyata, bima kadzabu bihi qaumu nuhin, ko bima kadzaba bihi bimithlihi qaumu nuhin. Domin yin imani da Nuhu ya lazimta maka imani da duk manzon da ya zo. Kafirce ma wani annabin Allah, kafirce ma dukkan annabawan Allah ne gaba ɗaya. Shin mun ji wannan? Waɗansu daga cikin malamai sun ka tafi cewa a'a, ita fa ma kanu li yu'minu, an gane ko, ba su kasance su yi imani ba, ba su yarda da cewa yana komawa ba ne zuwa ga qaumu nuhin. Ina fata an fahimce ni. Sai ya zamanto fama kana qaumur rusuli ba'da nuhin li yu'minu bi nuhin. Fama kana qaumur rusuli, mutanen manzanni ba su kasance ba, li yu'minu bi nuhin, su yi imani da annabi Nuhu. To ya annabi Nuhu ya riga ya wuce. Abin nuhi tun da ba su yi imani da annabawansu ba, to ko da annabi Nuhun yake nan ba za su yi imani da shi ba.
Idh law amanu bihi la amanu bi anbiya'ihim. Ina fatan an fahimce ni. To kenan sai ya zamanto kazzabu ay min qibal bi'thatir rusuli. Wa qila, waɗansu malamai sun kace ad-dama'iru kulluha ta'udu ala qaumir rusuli. Kaje wasu malamai sun kace kai ba a rarrabawa a ce fama kanu li yu'minu, kenan fama kana qaumur rusuli li yu'minu bima kazzabu, an gane ko, bima kazzabu bihi, fama kanu li yu'minu bima kazzabu bihi min qablu. Kace kawai dukkan damirin yana komawa ne zuwa ga qaumur rusuli. Kenan sai ka ce fama kanu, ba su kasance ba, li yu'minu, su yi imani, bima kazzabu min qablu, da abin da sun ka karyata gabani. Ma'ana kafirai idan annabawa suka zo musu lokacin wa'azi da da'awa sai su yi gaugawan mi karyatawa, daga baya ko sun gane gaskiya ne ba za su mi ba, ba za su karɓa ba. Am yaquluna iftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ko ba kana ba ne? Sai Allah ce bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi. Da kai saurin cewa abu ƙarya ne, to kowa ya bayyana gaskiya ne, in ba Allah ya gyara ba wallahi baka iya dawowa. Mun gane wannan? Kenan sai ya zamanto da yu'minu, fama kanu li yu'minu bima kadzabu min qablu, su waɗannan kafiran ba za su kasance su yi imani da abin da sun ka ƙaryata ba, dan annabin ya zo sun ce ƙarya yake yi, kaga ƙarya su ta ƙari, sai sun ka kasa gaskatawa. Wanga na kawo maka shine don saboda ka gane. Amma bima kadzabu min qablu, an gane ko, wagga ma ana kiranta mausuliya, fama kanu li yu'minu bima kadzabu ay billazi kadzabu min qablu. Amma waɗansu daga cikin malaman tafsiri kamar Ibnu Atiyya shi ya tafi cewa wannan ma sunanta masdariya, kenan sai zamanto fama kanu li yu'minu, ba su kasance su yi imani ba, an gane ko, bima kazzabu ay bi takdhibihim. Sai ce ma nan alba'u sababiyya ce, ma masdariya ce. To tunda masdariya ce, da ma da kazzabu masdar za su komawa, tunda fi'ili ne kazzaba sai kuma at-takdhibu, kenan fa ma kanu li yu'minu bi takdhibihim, ba za su yi imani ba saboda ƙaryatawar da sun kai. Shi yasa in ka ji wani malami ya faɗi wata magana, wanga duk dan tsatsakuro mana ni, saboda yayi ta kaddara abubuwa waɗanda nan a irin wannan darasin ba za a iya kawo su ba. Kadiba cikin Addurrul Masun, in ka ji wani malami ya kawo ta magana, kenan wanda ya ce fa ma kanu li yu'minu, mutanen Annabi Nuhu ba su kasance su yi imani ba, an gane ko, mutanen manzanni ba su kasance su yi imani ba, li yu'minu bima kadzabu min qablu, bima kadzabu min qablu, game da abin da waɗancan mutanen annabi suka karyata, sai kai ta mamakin ya an kai fassara ta canza. Wasu su ce fama kanu ya koma zuwa ga mutanen Annabi Nuhu, wani fama kanu ya koma zuwa ga mi ar-rusul. Ba laihi ba ne, saboda kazzabu wawun ce, alwawu tufidul ijmal. Babu nasi na Qur'ani wanda ya ce ma fama kanu mutanen Annabi Nuhu sun wuce, mutanen annabawa sun wuce. To fama kanu wanne Allah yake nufi? Ijtihadi ne za a yi. Ina fata mu fice ni kai kaɗan ka ce su wane ake nufi. Yanzu mun zo mun kare da Addurrul Masun, bari mu ɗauki Adwa'ul Bayan, saboda shi kuma a cikin Suratul A'raf ne Shankiti ya kawo wannan bayani, a cikin Suratul Yunus bai kawo wannan bayani ba, saboda wani lokacin baya maimaita bayani idan ya zo. Ina fata an fahimce ni. Shankiti a cikin Suratul A'raf, an gane ko, yake cewa inda Allah ya ce fama kanu li yu'minu bima kazzabu min qabl, ya ce fi hadhihi al-ayati al-karima lil ulama'i awjuhum min at-tafsir ba'daha yashhadu lahu al-Qur'an. Wagga aya da ya kawo cikin Suratul A'raf, me yasa ne kawo ta a nan, shi kuma cikin Araf ya kawo ta? Saboda ma'anar tana iya zuwa mi iri ɗaya, saboda salon guda ne, dan bambancin kaɗan ne. Yace wannan aya tana da ma'anoni daban-daban, kuma malamai sun yi maganganu. Yace to daga cikin waɗannan ma'anoni, anna ma'anar aya fama kanu liyu'minu bima sabaqa fi ilmi Allahi yawma akhdhi al-mithaqi annahum yukadhibuna bih. Mutane cikin alamu zar da Allah halicce suna cikin tsatson Annabi Adamu, ko ba kanan ba ne? Suka ce alastu bi rabbikum qalu bala. To amma Allah ya san ƙarya suke yi, to fama kanu li yu'minu bima kadzabu min qabl. An gane ko? Yace to kuma wannan lalle tabbas ayoyi sun yi bayanin irin wannan, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun wa ma tughni al-ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minuna. Fassara ta nawa kenan? Ta farko. Yace waɗansu malamai sun kace in an ce fama kanu li yu'minu bima kadzabu, anna ma'ana al-aya annahum ukhidha alaihim al-mithaq fa amanu karhan fama kanu li yu'minu bi ba'da dhalika tawan. Lokacin da Allah ce alastu bi rabbikum, Qalu bala, dole ne saboda wannan lokacin suna nan cikin alamu zarr, gaban Allah ba wanda ya sai ya ce kaza, amma daga baya sai sun kami, sai suka warware wannan alƙawari. Yace to dai da shi da wancan ma'anar duk ɗaya su, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun, sun ce sun yi imani gaban Allah amma ba gaskiya suke yi ba. Sannan waɗansu malamai sun kace anna ma'anal aya fama kanu liyu'minu bima kadzabu min qablu annahum law ruddu ila ad-dunya marratan lakafaru aidan. Fama kanu liyu'minu bima kadzabu min qablu, ba za su taɓa yin imani ba da abin da sun ka ƙaryata. Kenan ko da an zo lahira an kai su sun ga wuta, in an ka maido su ba za su yi imani ba. Walau tara idh wuqifu ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna min al-mu'minin bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu lima Nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Waɗansu malamai sun kace a'a, fama kanu li yu'minu bima kazzabu min qabl, ma'ana shi inji Shanqiti anna ma'ana al-aya fama kanu li yu'minu bima ja'atuhum ar-rusulu bisababi takdhibihim bil haqqi awwala ma warada alaihim. Kenan saboda gaugawar da sun kai saurin ƙaryatawa, to shikenan sai Allah ya toshe zukatan. Bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila falamma zaghu azagha Allahu qulubahum fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada dhalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahuna, ya ce ila ghairi dhalika min al-ayati. Kaga ni ayoyi dai daban-daban sun yi bayanin wannan. To nan kaji a tafsirin Alqur'ani ma Shankiti ya kama magana nawa? Huɗu. Kaga wani dan dargar karatu, kun sa akwai masu dargar karatu, fassara guda ya sani amma ya riƙe ta kuma duniya bai da akwai wata fassara in ba ita ba. Wannan shine dalilin da yasa ni kawo waɗannan fassarorin daban-daban, saboda musan ba fassara guda gare ta ba. Amin. To yanzu a mas'ala ta ƙarshe za mu zo cikin littafin at-ta'birul qur'ani, ustadu Doktor Fadl Samar Ra'i ya kawo waɗansu bayanai masu muhimmanci ƙarƙashin wannan aya. To su ne nake son in ɗan yi bayani saboda ɗalibin ilimi ya fahimci cewa wato abin nan wajen balaga ta Alƙur'ani, tsakankanin aya da aya ana iya samun kamanceceniya, amma sai ka iske cewa wata sura ta zo da wani abu, wata sura ba ta zo da shi ba. A cikin littafin at-ta'birul qur'ani a safha ta abin nan, at-ta'birul qur'ani a safha ta 112, at-ta'birul qur'ani a safha ta 112 in ban manta ba, an gane ko? Sai ustazu Dr. Fadl Samar Ra'i ya ce a cikin Alƙur'ani in kaga an kawo wani abu an shafe shi a wani wuri, to akwai dalilai. Yace ka duba, Allah ya ce fama kanu li yu'minu bima kadzabu min qablu a cikin Suratul A'raf aya ta 101. Amma nan cikin Suratul Yunus sai ce fama kanu li yu'minu bima kadzabu bihi min qablu. Kaga cikin Yunus akwai bihi, can kuma cikin A'rafi babu mi bihi. Kaga mai har da Qur'ani ce ma dai za a yi ka kiyaye, can akwai bihi nan babu hi. To amma wace balaga ce ta sa an kai haka? Yace an gane ko, in ka diba in ji ustadu Dr. Fadl Samar Ra'i ya ce wa zalika anna al-itlaq huwa siyaq al-a'raf. Ita Suratul A'raf ta zo da al-itlaq, ma'ana an ce al-itlaq galibin usulubin da ta zo da shi tana barin abu ne sakewa wai ba tare da ta yi taqayyidin shi ba. Na an ce al-itlaq ba wajen usulul fiqh ake nufi ba, a'a ba a kawo taqayyidi da wani abu ba, an gane ko? Yace wa takhsisu keɓance abu, ma'ana da ya masa qaidi, nan yana magana ne a wajen malaman balaga ba wajen malaman usulul fiqh ba. Huwa siyaqu surati Yunusa, shine tsarin suratu Yunus. Dibo, faqad jaa qabla ayatil a'raf qawluhu walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard satami walakin kadhabu fa akhadnahum bima kanu yaksibuna. Kaga sai ce walakin kadhabu, bai ce bil bayyinati ba. Kaga uslubin Suratul A'raf shine mi al itlaq. Sannan kuma a cikin suratul abin nan ya ce to fama kanu liyu'minu fi hina anna siyaq fi Yunus siyaqu dhikri lil itlaq. Ita ko suratu Yunus ta ginu ne akan in an zo da abu sai an yi taqayyidin shi. Faqad jaa ayatul madhkura wa aghraqna alladhina kadhabu bi ayatina. Kaga can Walakin kazzabu, ba a ce walakin kazzabu bi ayatina ba, amma da sai an ka ce wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina. Kaga suratu Yunus tana zakkuwa da at-taqyid aw at-takhsis. Sannan kuma ya ce mi? Yace idan ka diba, in ka kalli siyaki na tsakanin waɗannan ayoyi, sai kaga cewa an ce thumma ba'athna min ba'dihim Musa bi ayatina ila fir'auna wa mala'i. A cikin mi? A cikin suratu Yunus, an gane ko? Amma cikin suratu Yunus, a nan a Araf ne, cikin Yunus sai an ka ce thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna ila fir'auna wa mala'ihi bi ayatina. To menene hikimar da ta sa an kai wannan? Yace fa zakara fil a'raf annahu ba'atha Musa, wa fi Yunusa zakara annahu ba'atha Musa wa Haruna. Kaga nan sai ƙara da Haruna, dan saboda ita suratul Yunus tana son sai ta tantance abubuwa. Suratul A'raf siyakin ta galibi ba sai an tantance ba. Ina fata an fahimce ni. Yace to fanzur kaifa lamma zada bihi fil ayati ar-rabi'a was 70 wa zada bi ayatina fil ayati ath-thabi'a was 70 zada Haruna fi siyaqi. Fa ayyu diqqatin hadhihi wa ayyu fannin hadha ayyuha an-nas. Ustad Dr. Fadl Samarra'i yana kawo wannan. To don haka dai ya bi bayanin da ya kawo, ya ce to kuma sai ka gane cewa in ka ga wani abu ya zo a cikin Alkur'ani bai zo a wani wuri ba, kakka sa tsammanin banza ce, ba banza ba ce. A'a, hikima ce da balaga, malamai suna bincike suna bayani. In baka sani ba kuma kaka ce shirme na, nemi littattafai kai karatu, gakka bata maka kanka lokaci. Ka san shi wani da an faɗi wani abu sai ce kai shirme ne, ba a iya ba, ba a iya ba. Ka shekara 20 30 kana ta cewa shirme ne, shirme ne, ba a iya ba, kana nan wuri guda mutane na ta karatu, kakka bata maka kanka lokaci. Allahumma amin. To mala ina ganin mu je aya ta gaba, duk da yake wannan aya ta dan ja mu na lokaci. Thumma ba'athna min ba'dihim.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل. كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
Karanta.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Na'am. Idan muka duba sai Allah ce thumma ba'athna, sannan mun ka turo min ba'dihim bayan su. In ka diba cikin at-tahrir wa tanwir ya ce thumma lit-tarakhir rutbi, kaga thumma thumma tazu, ita ma wagga tana nufin at-tarakhir rutbi, daga rutba ne sai an ka shahe ta'un an ka ce ar-rutbi, ka gane a cikin larabci kamar makki ne, makkatuna, abin da an kai nisba zuwa ga Makka sai a ce makki, madinatu abin da an kai nisba zuwa ga Madina sai a ce madani, to ar-rutbatu abin da an kai nisba zuwa ga sai a ce rutbi. Mun gane da kyau? Yace to thumma litarahi rutbi li'anna bi'thata Musa wa Haruna alaihim assalam kanat a'zamu min bi'thati man sabaqahum min ar-rusul. Ma'ana abin da yasa Allah ya kawo thumma ba'athna min ba'dihim Musa, bayan an yi zancen annabi Nuhu, muna ganewa, kawai sai an ka zo ka ce thumma ba'athna min ba'dihi rusulan, kuma sai an ka dawo ka ce thumma ba'athna min ba'dihim Musa, saboda ya ce inji Ibnu Ashur tura Annabi Musa da Haruna abu ne wanda yake na da girma ƙwarai da gaske. Ma'ana cikin annabta su abin da yasa an ka keɓance su, ya ce wa khussat bi'thatu Musa wa Haruna bidhikri li'annaha kanat inqilaban aziman, ma'ana kamar wani canji ne wanda ya zo mai girma. An gane ko? Sai ce mi kanan wa tatawuran jadidan fi tarihi shara'i, akwai ci gaba wanda yake wato sabo a cikin tarihin shari'o'i, wa fi nizamil hadarat al-aqliyya wa tashri'iyya, da kuma tsari na ci gaba na al'ummomi wanda ya shafi tunaninsu da kuma shari'a. Ala ayyati hal, da an ka ce rusulan, ai Annabi Musa yana daga cikin mi ar-rusul. To me yasa an ka ce thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna? Ina fata ana fahimta ta. Kaga nan zikrul khas ne ba'da al-mi ba'da al-am yadullu ala al-ihtimam bihi. Tanazzalu al-mala'ikatu, sai ce mi war ruhu. Kaga ai shi wane ne war ruhu?
Mala'ika Jibril to bai cikin mala'iku? To da haka Annabi Musa ma yana cikin manzanni, an keɓance shi. To amma malamai suna cewa ƙissa Annabi Musa ta yi yawa cikin Alƙur'ani. An gane ko? Suka ce saboda kamanceceniyarta ƙwarai, shari'a Annabi Musa ta yi kamanceceniya, babbar shari'a ce, don hadda annabawa da sun ka zo sai da sun kai aiki da ita. Inna anzalna Taurata fiha hudan wa nurun yahkumu biha annabiyuna, babbar shari'a ce. To ita ko shari'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce wadda ta fi girma, wadda da ma za a turo annabawan da za su yi aiki da sai tashin duniya, kaga sai sun kai tashabuha. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama khataman nabiyyin, babu annabi bayansa. Mun gane wannan. Sannan Annabi Musa ya tunkari al'umma mai girma, saboda mi? Saboda ga bani Isra'ila, ga kuma wa? Ga kuma Fir'auna. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma an bashi babban al'umma. To saboda kamanceceniya da kuma irin taurin kai da kalubalen da Annabi Musa ci karo da shi, da irin kalubalen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci karo da shi, shi yasa Qur'ani yake yawan da ya kare zancen Qur'ani sai ya kawo kissar Annabi Musa, ko da ya kare zancen kissar Annabi Musa sai ya kawo mi? Sai ya kawo Alqur'ani. Mun ji wannan da kyau ko? To yanzu mu je ilmul munasab, abin da mu je cikin Jalalaini mu gami ya kawo. Thumma ba'athna, sannan muka turo, min ba'dihim, min ba'dihi ko? Min ba'dihim bayan su, min ba'dihim bayan su, Musa, Annabi Musa, wa Haruna, da annabi Harun, ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna. An gane ko? Sunan Fir'auna, an gane ko? Sun kace suna ne na sarki, kamar duk wanda ya riƙa wannan masarauta suna ne Fir'aun, shi yasa jam'in su ake cewa fara'ina. Sun kace asalin sunan shi Fir'auna wanda Annabi Musa iske sunansa Ri'misis, haka sun kace. Wasu malamai suka ce a'a, kai Fir'auna sunan shi daina. Amma duk da haka, an gane ko, akwai wasu ƙaryace-ƙaryace da ake yi, sai a ce ai wai wani mutum na ya neman ɗa, ya neman ɗa, Allah bai bashi ɗa ba, har ya ga rayuwa ta zo ƙarshe, sai kullun yana cewa Allah ka bani ɗa, ko da Allah ka bani ɗa na gari, Allah ka bani ɗa na gari. Kai ran nan sai ya gaji, ya ga yayi kusan mutuwa, sai ce Allah ka dai bani ɗa ko da ɗan kafir kafir na. Sai ya ahi Fir'auna. Wai asalin a sanya mishi suna Fir'auna, wai sunan shi Aunu. To in ya je ma mutane banna da aika aika sai ya gudu. Da an ce aina Aunu, sai a ce Aunu, Aunu fir, sai an kace suna ne Fir'aunu. Shin hada هذه الخزعبلات إن جبل عربي والترهات والأباطيل والأكاذيب. To almuhimmu dai mun tura Annabi Musa da kuma Haruna ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, wa mala'ihi, da mutanensa shi Fir'auna, qaumahu kenan. Almala, asalin almala'u, kaga kalma tana nufin almala'u shine abin da ya cika, imtala'a, saboda su manyan suke cika taro, da masu kuɗin nan, da masu matsayin nan, da masu ƙarfin faɗa a ji. In sun ka zo cikin taro sai ka ga mutum dubu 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 dubaye, amma su kaɗai ake gani. Yamla'una uyunan nasi, ko kuma yamla'una almajalis bi qamatihimul wafiya, in ji malamai. Haka sun ka ce, ba ni ce ba. To mun tura shi zuwa ga mutanensa, amin, bi ayatina, da ayoyinmu, sai ce mi? At-tis'a, guda tara. In tabe, in an ce an tura Annabi Musa, don Allah ya ce cikin suratul Isra, walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'il, ko ba haka nan ba ne? To amma a nan in an ce an tura Annabi Musa da ayoyin Allah, in tabe, at-taura ba ta shiga ciki. Alaramma, ka taba jin wannan? Tau dukkan ji an ce an tura Musa zuwa ga Fir'auna an bashi aya, to banda at-taura. Kun san abin da yasa? Saboda ba a ba Annabi Musa at-taura ba sai bayan an halakar da Fir'auna. Wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani Isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishuna. Sannan can an kai zancan Annabi Musa ya tai a bashi at-taura. Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla wa qala Musa li akhihi Harun akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال ربي أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صائقا فلما أفاق قال سبحانك Tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Qala ya Musa inni istafaituka 'ala an-nasi bi risalati wa bi kalami. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح. Duk wannan kana ba'da halaki fir'auna. Haka ne ko ba haka ba? To don haka in zaka faɗin magana ka kawo dalili. Don haka da an ka ce an Allahumma amin. Da an ka ce in ka ji an ce an tura Annabi Musa zuwa Fir'auna, to hidda a taura ciki. Don a wannan lokacin ba a ba da ta ba sai bayan halakar da Fir'auna a alƙur'anance. Amin da amin. To bi ayatina at-tis'a, amin, guda tara, fastakbaru, sai suka yi girman kai, anil imani, daga yin imani, biha, daga ayoyin, wa kanu, sun ka kasance, qauman, mutane, mujrimina, waɗanda suke masu laifi. An gane ko? Wagga aya akwai bayanai ƙarƙashin ta waɗanda ba za mu iya samun kawo su ba, amma dai abin da nake son in ce a nan, ka ganan malaman balaga sai suka ce a nan da Allah ya ce thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna. An gane ko? A cikin Suratul Mu'minuna za mu zo bayani cikin wato littafin Dr. Sadul Faris Samarra'i, Mura'atul Maqam fi Ta'bir al-Qur'ani. Anan sai an ka ce Musa wa Haruna in tabe, wani lokaci kuma sai an ka ce Rabbi Musa wa Harun, ko ba ka nan ba ne? Fa ulqiya as-sahratu sujadan qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Wani lokacin a ce Musa wa Haruna, wani lokacin a ce Haruna wa Musa. Kuma cikin Suratul Mu'minuna sai Allah ya ce thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna, can sai kara akhahu, nan kuma babu akhahu. Mi addalili? Suka ce saboda can an yi zancen mi addalilin da yasa can an ka ce wa akhahu, nan kuma ba a ce wa akhahu ba. Ɗaya Alaramma. Sannan me yasa an ka ce Musa wa Haruna kuma an ka ce Haruna wa Musa? Muna gane wannan? To kaga balaga za ta zo ta yi bayanin wannan. Sannan wa kanu qauman mujrimina, ka riƙe shi yasa Qur'ani zai zo da abu da sifofi daban-daban. Mutanen Fir'auna an sifanta su da mi? Da mujrimi, da masu laifi. A cikin Suratul Mu'minuna an sifanta su da alin, fastakbaru wa kanu qauman alin, ko ba haka nan ba ne? Masu girman kai. Sannan kuma sai an sifanta su da mufsidina, falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kayfa kana aqibatul mufsidin. An sifanta su da to ba cin karo da juna sun kai ba. Kaga mabannata ne, mabannata ne, suna aikata laifi, masu aikata laifi ne, kuma cikin aikata laifinsu sun yi girman kai a bayan ƙasa. Don haka waɗannan duk sifofin ba su ci karo da juna ba. In baka gane ba ka kwantar sa hankalinka ka gane, in kuma ka bari ka wato ka rikice, shaidan ya da hankalinka sai a juya da kai. Don haka qaumu Fir'auna yasduqu an naqula alaihim annahum mujrimun wa annahum musrifun wa annahum mufsidun wa annahum alun. Kullu hadhihi thabatat alaihim. Kamar yadda abu guda na iya ɗaukar sifa nawa? Biyu ko uku ko huɗu ko biyar, ko ba haka nan ba ne? Ka ce wani akwai karamci gare shi, akwai sallah, akwai kyauta, akwai ƙoƙari, akwai kaza, akwai kaza. Shin waɗannan sun karyata juna? A to shikenan. Kuma dama ba a ce su masu imani ba ne kafirai ne, balle ka ce sun ci karo da juna. Cewa an kai masu laifi ne, kuma an ka ce yan ta'adda ne, kuma an ka ce kaza. To dama mai laifi ba dan ta'adda ba ne, sannan dan ta'adda ba mabannaci ba ne, sannan kuma girman kan su yi shi ba ne, ai sun zalunci waɗansu al'ummomi sun bautar da su. Shi yasa ba sun ka ce a nu'minu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun. Da haka alqur'anu la yukadhibu ba'dahu ba'dha. Malan lokaci yayi, wannan aya kuma akwai dan sauran bayanai, za mu batta gobe insha Allahu ta'ala mu tashi akanta. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.